أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله، ما شاء الله. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, wannan channel mai albarka ta ƙara zaƙulo muku wani sirri na mallaka. Wanda wannan sirri in dai an daure an yi shi, insha Allah za a ga fa'idarsa. Kuma za a ga aikinsa insha Allah ta'ala. Ita wannan mallaka lallai tana da muhimmanci sosai da sosai. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribes da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrika kala-kala insha Allah ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi, ana samun wato ɗaki wanda babu kowa a ciki. Zai zama ana so lokacin da za ka yi aiki ya zama babu wanda yake ganinka. To haka za ka yi wannan aiki, kuma a zama ɗaya ake yin shi, sannan ba a magana da wani a lokacin da ake wannan aiki. Kuma ana so ya zama akwai tsarki na jiki da na kaya gaba ɗaya, da kuma ainihin ya zama wannan ɗaki ɗaki ne wanda yake tsarkakakke. To shi yadda ake sirrin, ana yin alwala sai a yi nafila raka'a biyu, Fatiha da kowace sura. Bayan an idar sai a samo gishiri a ajiye a kusa. Idan an ajiye gishirin nan shikenan sai a kama wuridin ƙul huwallahu. Ita ce ake karantawa a ƙafa 1000 daidai. Amma duk guda ɗaya za a faɗi sunan wacce ake so. Idan kuma mace ce, duk guda ɗaya za ta faɗi sunan wanda take so. Duk guda ɗaya za a faɗa, duk guda ɗaya za a faɗi sunan shi. To haka za a yi har ƙul huwallahu nan ƙafa 1000. Idan an kai wannan 1000 shikenan, sai a na dubun sai a ɗauki, sai a dangwali wannan gishiri, sai a lasa a baki, sai a faɗi kuma cewa Allah, kamar yadda na lasa gishirin nan, ka mallaka min zuciyar wance, sai yadda na yi da ita. Ko kuma Allah ka mallaka min zuciyar wane, har dai ya aure ni kuma sai yadda na yi da shi insha Allah. To wannan sirri haka ake. Kuma ana so a yi shi tsawon kwana 9. Insha Allahu ta'ala. To amma duk wanda zai yi da niyyar zalunci, to insha Allahu ma ba zai ba. In dai ka san ba aurarta za ka yi ba, to kar ma ka yi wannan sirri. Saboda gaskiya bai da alaƙa da al'amari wanda yake na yaudara. Ƙwarai da gaske. Sai dai in ka tabbatar aura za ka yi, to sai ka samu ka yi. In kuma ba za ka iya ba, za ka iya sawa a mai maka. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne, amma a ji tsoron Allah. Insha Allahu ta'ala. Sannan idan za a yi shi, ana so ne a lokacin zahara za a yi shi. Lokacin tauraruwar zahara. A lokacin ake so a yi wannan sirri. Insha Allahu za a samu biyan buƙata. Kullum zahara tana zuwa, akwai kullum taurarinta suna zagayowa. To kullum babu lokaci tsayayye guda ɗaya a kullum. Kawai dai buƙatar da ake da wannan lokaci ya zo, sai a je a gabatar da wannan aiki. Kuma awa ɗaya ne wannan tauraruwa zahara take yi. Insha Allah ba a so a wuce wannan awa ɗayan ba a gama ba. Wannan shine sirrin insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Dukkan buƙatunmu Allah ya biya mana, Allah ya riƙo da hannayenmu. Allah ka sada mu da alkhairanka fi duniya wal akhirati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.